To yanzu aka kare da Alka'ida, sai aka zo yanzu kuma hallo neman yanzu aje kuma hallo aka yi créer kin gata da suna ISIS, waɗanda su ne ake cewa na su wannan Abubakar al-Baghdadi, waɗanda su ma duka ƙirƙira ce ta Amurka, wanda Donald Trump da kanshi a nan ya ce suwa suka kirkiro ISIS, ya ce Obama ne da Hillary Clinton, ya ce su suka kirkiro ta. Haka ne, su suka kirkiro abubuwansu. Ya ce kuma yanzu kun zo ku ce waye wa ISIS, wane ne? Akwai ISIS, akwai ISIL, akwai gashi da suna ISIS ita ce Islamic State of Syria, ha? Ha? Islamic State of Syria. Aka zo aka yi ISIL, Islamic State of Libya, of Syria and Iraq. ISIS ita ce Islamic State of Iraq and Syria, ita ce ISIS. Aka zo aka yi ISIL, Islamic State of Iraq and Libya, waɗanda duka su suka ƙirƙiro su saboda mi? A kai ma Iraq hari, a ƙara sace manta na fetur. Kuma in an ƙare Siri ita ma, saboda suna da mai, su ma a je a ɗan kwasa. In an ƙare a kai ma Kadafi hari, shi ma a je a kwashi man shi, a kwashi zinariyar shi. Kuma tunda iya da projet na cewa zai yi gashi da suna wata monnaie africaine wadda zai hudo za ta yi concurrence kin dollar. Duka wannan agenda kin iya cikin abubuwan da yasa aka je aka ce shi, kamar yanda WikiLeaks ya wallafa. A cikin WikiLeaks duka akwai wannan bayani na su abin da yasa aka kai mishi hari, aka kai ma Kadafi hari. Kuma akwai bayani duka na yanda aka yi déverser kin waɗannan les terroristes là au nord du Mali, wanda duka da dossier kin sa Algeria da saura duk iya ciki, iya cikin wannan email kin na Hillary Clinton, iya ciki, wanda Hillary da kanta ta yi dariya ta ce sun zo sun ga Kadafi, sun zo sun kashe shi, sun yi dariya kuma sun yi rawa. Eh, "We came, we saw, we dance and we laugh." Ta ce mun zo mun gani, mun yi rawa, mun shaida, mun kashe shi, and he died. Ta ce kuma ya mutu. Ta yi dariya arniya. To haka ne suke fa, ba su da abakai kamar yadda na gaya muku. Yanzu za su bi ku da laluma, kamar yadda na ce lokacin da aka ce an zo ana cewa wai wa'ansu wanda suke cewa wai an zo wai Amurka ta dawo Nijar, na ce ai dama ba ta ba daga Nijar. Depuis les indépendances Amurka take Nijar, tun wajen année 60 kin wannan, wajen 67 kin nan, 66, 67 da suka zo, Amurka ba su bar ba Nijar. Après l'indépendance muna da alaka ta diplomasiya, kuma ban sani ba ranar da aka yi rompre kinta, ban sani ba. To ai daman akwai militaire ne aka ce an dakata, amma wannan abin da yake shahi diplomasiya akwai shi kamar yadda na ce. To mu tafi gaba. Kun ga yanzu inda ISIS ta zo, aka zo shi ma albagadadin aka yi créer kin shi a lokacin nan dan aje a kai ma Siriya hari. Aka zo Siriya, aka zo alaka da ISIS da su da Amurka da Isra'ila. 'Yan ISIS in an ji musu ciwo ma da sauransu a gurin yaƙi a Siriya, ina ake kai su a musu magani? Ana kai su ne Isra'ila a musu magani, ko a kai su Saudi Arabia a musu magani. Kun ga abakansu Amurkawa da Isra'ilawa da Saudi Arabia tare suke aiki. To amma da yawa daga cikin musulmi wanda suke ruduwa da Saudi Arabia, Saudi Arabia kaza kaza, su gani suke kawai wannan dola ta Saudi Arabia dola ce ta musulunci, wanda kuma dola ce ta shedan, dola ce ta kafirci, irin kafircin da su waɗannan sarakan na Saudi Arabia suke Allah kaɗai sani. Les princes là, irin badakalar da suke, su zo nan su sha giya, su yi duk wani abin su na fasikanci da mata da sauransu, su ɗauki jet bateau da wani mi da mata da sauransu. Yanzu wani gari da suke so su yi créer wanda ake ce ma Neom, wanda wani gari ne za su yi kawai na shaƙatawa, wanda iya cikin projet 2030 na shi Muhammad ibn Salman. Eh, wannan duk kuje ku diba, mu duk bayanai da muke muku ababe ne wanda suke a rubuce, documenté, ba shaci faɗa ba muke fashin baki mu. To, don haka tunda fashin siyasa ne muke na duniya, duk abin da ya shahi siyasar duniya ne muke ɗauko muku a nan, mu baje muku a saman wannan. Kuma duk abin da muka faɗa, wani ya je in ya ga saɓanin haka nan sai ya bar comment ya ce a abin da ka faɗa ba haka ba ne. Eh, duk wani analysis da wani analysis da yake, ko political analysis ko geopolitical analysis, duka ku je ku diba ababen da nake faɗi. Eh, mu preuve muke ka tangible mu ajiye muku a saman kwaikwai, ba irin fashin baki ba ne muke na shaci faɗi ko wannan, a'a, da hujjoji abin da muke iya watsa muku ku sani dan mu waye muku kai, ku san inda duniya ta dosa. To Allah ka sa mu dace. To daga nan suka yi créer kin ISIS. Abubakar al-Baghdadi daga bashi ma aka ce an kashe shi, ba a gagawo shi ba, ba a san ba ina shiga, aka ce ya ɓace. To shikenan, aka ɗauko 'yan ISIS, su ne allié kin American, kuma su ne allié kin gashi da suna Isra'ila a yaƙi da ake na Siriya. Bashar al-Assad. Wa ya kama ma Bashar al-Assad bayan an kashe Kadafi?
Ai Kadafi kuskuren da ya shi bai nemi ba Rasha, ya zo ya mai da kanshi alaka tare da Faranshi da sauransu. A lokacin nan kuma ya kulla alaka da Sarkozy, ya kai shi yake finance kin campagne kin Sarkozy ma shi ya finance, saboda shi wannan Sarkozy sakamakon haka bincike da ya gwada haka aka kama shi, kotun horon shi ta kama shi, ake har yanzu ina ga procès kin shi, ban sani ko an kare da shi. To dan haka wannan shine abubuwan da suke faruwa yanzu. Bayan sun kashe Kadafi, kashe mu raba ne za su yi da Amurka da Saudi Arabia da abin ne da Ingila da waɗanda duka wanda suka yi contribute aka kashe shi. Tunda su wane ne suka tahi? Shine David Cameron wanda yake prime minister na Ingila, da Obama, da Hillary Clinton, da shi wancan Le Clochard la Sarkozy wannan, aladan wannan Sarkozy wannan mai gwai, wannan mai tahiya kamar mai gwaiwa. To wannan su suka je suka kashe Kadafi. Kuma a yanzu za su dawo su ce su yi alaka da 'yan Afirka? Ba zai yi ba. Za su nemi kuma hallo su ƙara ida aikin da suka fara, wanda kamar yadda wannan dan uwan kullum yake faɗi, le Pan Africaniste la, wannan Franklin Nyamsi yake cewa gashi da suna Obama kullum iyaka magana Obama da shi da abin ne lokacin da suka gama a Deauville da Muhammadu Issoufou, yake cewa gashi da suna, "Don't kill Gaddafi. If you kill Gaddafi, you will destroy Africa." Sai ya ce, "No, no, no, we'll finish the job." Obama ce, "Forget about it, sai mun kare wannan aikin." Aikin wannan ne suke nan ga ida yanzu, shi yasa suka mu diversity waɗannan yan ta'addal, shi yasa suna so su kare aikin ne. Shi yasa nace ku yi taka tsantsan da alaka da waɗannan Turawa a yanzu, ku yi taka tsantsan da su, ba su da imani ko kaɗan. Waɗanda suke aminnan ku su ne Rasha, Iran, waɗanda su ne enemy kin waɗancan abakan adawan namu. Aka ce l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami, ko? To don haka waɗannan su ne abakanmu a yanzu. A wancan lokaci ma kun gani shi Kadafi bai ba hulɗa ta kirki tare da Rasha, bai nemi Rasha ba, ya fara ya mai da alaƙa shi tare da waɗannan mutane. Ai a can baya ya alaƙa da Rasha, kuma daga baya ya sulluɓe koma tare da su, kuma daga baya suka kashe shi. Don haka mu ɗauki darasu a nan, il faut noter ça, mu ɗauki darasi. Ce sont pas des enfants du cœur. Don haka mu ɗauki darasi, ku rubuta wannan ku ajiye. To mu ci gaba. Kun gani dai suwa suka yi créer kin Alka'ida, suwa suka yi créer kin ISIS, suwa suka yi créer kin waɗannan duka waɗannan les mouvements là jihadistes da muke gani, suwa suka yi créer kin Décennie noire en Algérie, waɗanda duka su ne Larabawan nan, Émirats arabes, États-Unis, Angleterre, Isra'ila, duk su ne, ils sont tous derrière abin ne ya c'est terrorisme au monde là da ake gani. Duk su ne, il faut pas chercher loin. To wannan abubuwan da suke faruwa kenan. To don haka ta'addanci tushe gare shi, duk kun ga daga inda ababen suka fito. Don haka kenan dan kar in yi tsawo zan dakata daga nan. Wannan yanzu kamar introduction ne muka yi na ina ne wannan matsala ta bullo kai. Daga baya za mu ba da maganin. Ku riƙa bibiyar mu dai a bisa kan wannan shahi. Next week, semaine prochaine peut-être, Inch'Allah, on va finir donc l'origine du terrorisme du 21e siècle. Comme ça, on va enchaîner avec donc ce qui ensuit. Har mu zo ga abin da yake faruwa a nan Sahel. Saboda mu komi sai mun ɗauko muku origine kin shi, sai mun ɗauko l'historicité donc du terrorisme. C'est ça. Komi ka san asalin shi. L'historicité du terrorisme. Comment on est arrivé jusque-là. To insha Allahu sai zuwa semaine prochaine ku biyo mu insha Allahu. Zan dakata daga nan. Allah sa mu dace, Allah kare kasashenmu daga wannan hare-hare da muke gani. Na so in tsokaci a game da abin da ya faru a Mali, kuma da abin da irin abubuwa da muke ji na waɗansu suna ta jajjefa abubuwan da ba haka nan ba ne, irin abin da aka ce yan ta'adda sun ɗan kai farmaki a Nijar da sauransu, amma an yi maîtriser kinsu kuma an musu perte da yawa, an kakkashe da yawa 'yan ta'adda a Mali da Nijar. To ba zan samu dama in nace in shiga wannan kuma analyse ne zan yi en détail, wanda mun ga hal akwai waɗanda suke journaliste ne na 'yan ta'adda, wanda ake cewa Wasim Nasir, ya ce kafin ma a kai hari na Mali suna da labari, kuma bayan an kai hari suna da labari, an ce musu za a ƙona jirgi, za a yi kaza. Kenan kun gani, la France, les États-Unis, les Israël et tous ces pays voyous là, ils sont derrière ces terrorismes là qu'on est en train de vivre actuellement. Dan haka mu gama a semaine prochaine insha Allah. In nace zan shiga fagagi na Mali da Niger, gaskiya zan yi awa guda ma a nan. To dan haka Allah sa mu dace, Allah taimake mu, Allah kare ƙasashen mu daga wannan tashin hankali, daga wannan Matsala ta ta'addanci, Allah ka mu ƙarshen su, kuma za mu yi préconiser kin solution wanda za mu samu in muka bi de façon stratégique, on va combattre ces terrorismes là. Et souvent abinda arme bata kawo ƙarshen yaƙi ba, akwai ilimi da diplomasiya da dabara, ko kuma ta hanyar ma da za a iya yaƙarsa a cikin kwanciyar hankali a ka ƙarshen su za a iya, tunda na ce muku c'est une guerre hybride. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu gamu a sati na sama a bisa kan hilin Afirka mu farka. Afirka muna cikin dogon barci, mun yi esclavage, an mu colonisation, kuma a yanzu an kama ta'addanci da sunan imperialism, ana so a ƙara mamaye mu ƙasashe saboda kal mu amfana da arzikin ƙasashen mu, mu kasance mun dawoma a cikin talauci, a cikin bauta, a cikin mulkin mallaka. Allah ya kare mu daga sharrin masu shari na cikin gida da na waje. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.